Shin ko kun sani dalilin da ya sa jaruman Kannywood ra'ayinsu ya rabu kan zanga-zangar kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya? Arewacin Najeriya tana fuskantar matsalar rashin tsaro, musamman ƙungiyar Boko Haram, kidnapping da sauransu. A mulkin Buhari dai abin yana yawaita. 'Yan arewacin sun fara zanga-zanga ne biyo bayan yadda 'yan kudanci suke zanga-zangar kawo ƙarshen rundunar 'yan sanda mai yaƙi da fashi da makamai wato SARS kan zarginsu na cin zarafin ɗan ƙasa. Kaɗan daga cikin jaruman Kannywood ne suka nuna goyon bayansu na zanga-zangar, sai da wasu suka samu zagi a social media kafin suka nuna goyon bayansu. Ali Nuhu na cikin waɗannan jarumai. Sanannen abu ne yadda jaruman Kannywood suka tsunduma cikin siyasa, inda wasu suka goyi bayan jam'iyyar APC, wasu suka goyi bayan jam'iyyar PDP, amma yawancinsu sun goyi bayan jam'iyyar APC mai mulki. Hakan yasa wasu ke musu fasara da karen siyasa, shi yasa ba su shiga zanga-zangar ba. Amma sai dai wasu daga cikin jaruman wadda suka goyi bayan Buhari suka fito suka faɗi gaskiya, kamar su Alan Waƙa a hiransa da DW da ma sauransu.
Su.
Wato kishin kai muke, ba kishin ƙasa ko kishin yanki ba, ba kishin al'umma muke ba. Kowa ka gani takai takai yake yi. Sannan kuma haka wato ainihin magoya baya da mawaka da masu shirin fina-finai da sauransu, haka aka mai da su wato ainihin karnukan yaƙin neman zaɓe ko kuma karnukan farauta. Saboda haka kowa in an taso da wani abu aka ce ku je ku yi kaza, saboda haka sai ga shi sa ga kawuka ya rarrabu. Ko mutane suna kukan cewa babu security a arewacin Najeriya, wanda duk duniya ta riga ta san haka, sai ga kuma an ware wasu mawaka an ba su kuɗi sun koma suna tabbatar da cewa akwai security, kawai siyasa ake yi. To komai mu a arewa mun mai da shi siyasa.
To.
Assalamu alaikum, sunana Shalele Umar. Kamar yadda kuka sani, ina goyon bayan protesting ɗin da ake yi akan cewa a cire SARS 100%. Amma abin da nake so magana akai shine, da za mu fito a lokacin da abinci ya yi tsada, ko kuma a yanzu mu yi irin wannan protesting akan cewa talaka muna shan wuya, ba za mu iya siyan abincin nan da ya tsada ba. Da yanzu mun samu sarari. Akwai iyayenmu wanda suke fama da cutan hawan jini, siga, cututtuka kala-kala, wanda kuma ga su sun tsufa, wasu ba su da yara, wasu kuma suna da yaran, yaran babu aikin da za su taimaka musu. Talaka yana cikin wani hali. Mu fito mu yi protesting akan abinci, ba SARS kaɗai ba. We need food, we are hungry. Nigerians need food. Our old mothers need food to eat.
Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.